بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعد أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبعني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Na'am. جيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na barkanmu da safiya na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa. Insha Allah ta'ala, a shekaran jiya wancan mun tsaya ne a farkon suratul Talaq, aya na farko, wanda mun yi bayani akan hukunce-hukunce na shika yanda ya zo a sunna da kuma shikan da yake yiwa da wanda bai yiwa. Insha Allah ta'ala za mu ji yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗan hukuncin, kuma sannan mun yi bayani akan hukunci da ya tabbata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara akan ba shi halatta idan an saki mace a kore ta a gida, wanda wannan ya ci karo da irin al'adu da musulmai a yau suke gabatarwa. So Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Za mu tashi fa idza balagna ajalahunna ku fa amsikuhunna bi ma'ruf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fa idza balagna ajalahunna. Talaq ne ba tahrim ba mala. Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Na'am.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Na'am.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa idza balagna ajalahunna. Allah ya ce matan da aka saka idan ajalinsu ya zo. Shine malaman tafsiri suke cewa fa idan qadat iddatuhunna min salasin aw an yaghsilna min alhaidati thalitha. Idan ya kasance wato al'adansu ya kai watanni 3 ko kuma suka yi tsarki biyu har suka yi wanka daga jinin al'ada. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amsikuhunna bi ma'arufin ay faraji'uhunna, ku dawo da su cikin ɗakunansu ko ku dawo da su da wato ainihin magana, kamar yadda wancan magana da kuka yi shine na shika. To yanzu ku dawo da su da ƙauli, ka ce ka dawo da ita, shine fa amsikuhunna bi ma'arufin, ku dawo da su da ya kamata, ai bi ihsanin qabla al-iktisal, a dawo da su da ya kamata ko da kuwa ya kasance kafin wanka ne. Wa ay yuhsina suhbataha wa mu'asharatiha, kuma ka kyautata zaman ka tare da ita, kada ya zama da ka dawo da ita ne domin mugunta, a ka dawo da ita saboda ku yi zaman lafiya da kuma kyautatawa. Sai Allah ya ce au fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma ka batta idan kaga zaman ku ba zai yiwu ba, au fariquhunna bi ma'ruf, to ka rabu da ita da ya kamata. Matukar kana ganin cewa idan kun dawo ma halin da ake da take da shi ba da ta gyara ba, za ta daura ne daga inda ta tsaya, to babu shakka sai ku rabu da ya kamata. Wa tu'udu haqqaha, ka ba ta hakkinta gwargwadon iko. Sai Allah ya ce wa ashhidu zawai adlin minkum, Allah ya ce ku sanya ma'abuta adalci daga cikinku, ai rajulaini hurraini muslimaini adilaini mardayaini, ce shine a sanya mutum biyu waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba, musulmai kuma adilai, waɗanda aka yadda da su, su ne waɗanda suke zama mene, suke zama shaidu. Saboda ka sanya mutum biyu a matsayin shaida. Wa aqimu shahadata lillah, kuma su tsaida shaidan tsakaninsu da Allah, tsaida shaidan tsakaninsu da Allah. Shine malai ce wa qumu bi shahadati lillahi indal hukam, su tsaya akan wannan shaida tsakaninsu da Allah. Sai Allah ya ce zalikum yu'adhu bihi, wannan wa'azi ne da Allah madaukakin sarki yake muku da shi. Allah yana muku wa'azi da wannan a matsayin ku ɗauki izina. Saboda haka a yayin da ka dawo da mace kenan, wancan hakki nata na asukuna wan nafaka zai dawo kanka da tabbaci, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka, kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bayani akan tambayar da aka masa, ma haqqu zawji ahadina alai, menene hakkin matan ɗayan mu akan mu? Kale ce an tut'ima idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci abinci, wa an taksuha idza iktasaita, ka tufatar da ita idan ka yi tufafi wa kanka, wala tadribil wajha, kada ka da fuskanta, wala tuqabbih, kada ka muzanta mata. So wannan kenan. Saboda haka wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah, su tsaida shaidan nan tsakaninsu da Allah. Sai Allah ya ce zalikum yu'adhu bihi, wannan al'amari ne wanda Allah yake muku wa'azi da shi, amma ba mai ɗaukan wannan wa'azi sai man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe. Wa may yattaqillaha, saboda haka duk wanda ya tsoraci Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai masa mafita. Saboda haka lokacin da mutum ya saki mace, idan ya sake ta Lokacin da zai dawo da ita ya sanya shaidu. Idan ma rabuwa ne, a sanya shaidu. Saboda haka kaga dama matan da aka saka, wato ainihin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Macen da aka saka za ta zauna wato jini uku ko kuma tsarki biyu in an sake ta cikin tsarki kenan. Sai Allah ya ce wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Ba shi halatta a lokacin da aka sake mace ta ɓoye wani abu da yake cikin cikin tana da ciki. Sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Mijinta shi yafi cancanta ya dawo da ita idan har sun yi nufin zaman lafiya da kyautatawa. Sai Allah ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Maza mata suna da kwatankwacin abin da maza su ma suke da buƙata na kyautatawa. Sai Allah ya ce walir rijali alaihinna daraja. Amma dai mazaje suna da daraja akan mata yi din. Kenan lokacin da mutum ya saki mace, idan ya sake ta ya zo ya ce ya dawo da ita, ko da kana ganin suna zaman tsama a matsayinka na yayanta ko babanta, baya halatta ka ce ba za ta koma ba. In ya ce ya dawo da matarsa shikenan, ya fi ka ƙarfi, ya fi baba ƙarfi a nan wajen, ya fi yaya ƙarfi a nan wajen, ya fi mahaifi a ƙarfi. Yana ba ta an gane. Da zaran ya ce ya dawo da matarsa, magana ya ƙare, shikenan. Shine wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. In ya zamana akwai cutarwa ne, aka duba aka ga akwai hukuk na aure wanda ya sauka a kansu, annafaka wasukuna, baya ciyarwa, babu wajen zama mai kyau, kuma baya sallah. Kaga an samu naqasun da za su iya sa auren sa tangarda. To shine sai ya zauna a daddale tukunna, a daddale tukunna. In zai gyara wa'annan abubuwan sai ya gyara su tukunna kafin a mene a dawo masa da matar. To a sukuna idan an samu gidan haya ya zama na zai biya, ba matan ne za ta zo tana biya masa ba, ana terere. To nan kaga an samu mafita. Annafaka zai zamo ciyarwan gwargwadon iko wanda yake na samunsa zai kawo, shikenan. Amma idan aka samu miji baya sallah, ko mace ne ta auri miji daga baya sai aka samu boka ne, to shari'a da ta datsa aurensu. Ko ta auri miji sai aka samu ɗan mai ta tsina ne, bai yarda da hadisan annabi ba, ko aka samu cikakken ɗan shi'a ne, cikakken ɗan shi'a ne, asalin shi'a rafida. To kaga ba wani maganan me, ba wani maganan daidaito, sai ne dan dai baraki da sa. Yawa. Kamar yadda wani bawan Allah yake gaya min, yake cewa wata baiwar Allah ce ta musulunta, sai ya zo ya ba da aurenta, aka masa dodorido, aka masa shigo shigo ba zurfi. Ashe wannan wanda ya zo neman aurenta din ashe dan mai tatsina ne. Sai da aka yi auren tukunna, ita dai tana gani ita dai sabuwar musulunta ce, amma kalan tsarin musuluncin da yadda ake karantar da ita duk ta gafa ba irin fa abin da ake yi ba ne. Saboda haka abin yake damunta, tana dan masa, ta fara masa korafi shi wanda ta musulunta take hannunsa. Bincike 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 bincike, ashe dan mai ta tsina ne. To kaga aka je aqidar su ba ɗaya ba, mutumin da ba sallah yake yi ba sai ya ga dama. Ya zo saboda su a cikin su suna da fahimtar cewa idan aka ce aqimus salat, wai a tsaye da sallah, to a daina sallah ne. Eh, akwai masu ma a daina ne fa gaba ɗaya, da aka ce aqimus salatu a daina sallah, eh, a tsayar da sallan ba. Akwai ƴan kuma aqimus salat a tsaye da sallah, to in suka zo tsayuwa suke car, sai su kalle haka, su ƴan yi mintoci kawai sai ya sa kai kuma ita ce sallah. Yawa. To na masussuka su ne masu aƙidan sun ga yadda mutane suke yi, kaji wai sun ga yadda mutane suke yi ne, bittatabu wal istiqra, yau da gobe da abin da aka samu mutane akai shine shi ma suke yi. Kaji ba annabi ya faɗi abu ga yanda za a yi, ka ce baka yadda da na annabi ba, ma yadda mutane kaga suke haka za su yi, haka za ka yi. To wayannan masu wanda suka yi modernizing ɗinta kenan, modernizing ɗin mai tatsine su na masu suka kenan.
To ka gani, wannan mummunar aƙida ne. Matukar aka samu mutum da wannan aƙidar, aƙidar da bata mutum bai yarda da hadisan Annabi ba. To ko da ya auri mace, ya halatta shari'a ta raba auren su. In ta ce bata yarda ba, shikenan, dole a raba auren su. Matukar ba ya faɗi aƙidarsa ba da farko, kaga ya sauka kan wani abu na daban. To kaga wannan shine. To wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke iya jawo zama ya gagara a zaman aure. Duk lokacin da mutum ya zama ne ya saki mace shika ɗaya, kamar yadda ranar muke magana, ya yi talaku bainuna sugura kenan. Shika ɗaya talaku bainuna sugura ne, shika biyu talaku bainuna sugura, amma shika uku ita ce ake ce mata talaku bainuna kubura. A shika ɗaya da shika biyu duk akwai raja'i, amma a shika na biyu, shika na uku kai, ba maganan komi, dole sai hatta tanki hazaujan ghaira, sai ta je ta auri wani namijin na daban kuma sun yi zaman aure. Shine manzo Allah yake faɗa, la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Allah madaukakin sarki ya tsine wa mai auren kisan wuta. Idan mutum ya saki mace, daga baya zo yana son ta, sai ya samu wani ba ƙauye ko abokinsa ko wani makusanci ko wani yaronsa a ofis, sai ce je ya aure ta, bayan sati 2 ko wata 1 ya sake ta, shi kuma zai zo ya mene? Ya auro ta. To wannan abin da ya Allah ya tsine masa shi kansa, shi da ya je ya ce a yi auren, Allah ya tsine masa. Shi wanda ya yi auren, shi ma Allah ya tsine masa albarka.
Matan fa?
Ita matan ba ta sani ba, ba ta ciki.
To idan matan ne
Yawwa, idan matan ne ta je ta yi arrangement tare da wani, to shine manzo Allah sallallahu alaihi bai ce Allah ya tsine mata ba, sai dai ita hukuncin ta shari'a shine ta yi abin da bai kamata ba, ita ba ta cikin tsinuwa.
Amma shi wanda ya aure ta fa?
Shi wanda ya aure ta, in ya sani, shi tsinanne ne. Saboda manzo Allah ya takaita magana ne akan wa? Shi wanda ya zo ya yi auren, shi namiji shi ne yake da wannan. Idan mace ce, da a ɗauka matsayin ta yi laifi ne, lamarinta na wajen Allah, sai ta je wajen Allah, ba fa ta ci a maho ba. A'a, ita manzo Allah bai faɗi ga abin da za a mata ba. Yawa, shine. Na'am.
Ala a ƙarƙashin wannan, kamar macen da kuma ita suka yi yarjejeniya da mijin. So sai ya kan da ta auri wani. Sai ta dawo gidansa.
Eh, ita ce ta shine tsinuwan na hannu na kan mijin.
So dan akwai wani da ya taɓa samu matarsa ce suka rabu saki uku.
Na'am.
Ya ce yana so ya irin haka ɗin. Ya gaya mata, sai ta ce masa sai ya saya mata sabon katifa da keken ɗinki da wasu kayayyaki.
Da wasu kayayyaki, ta je ta yi wani auren.
Ta dawo.
Shine wanda muke magana din. Allah ya tsine masa albarka.
To shine da ta je suka yi wannan auren.
Eh.
So sai shi dai wancan dai kusan akwai wani Eh, sai shi mijin bai san abin da ta shirya ba.
Shi bai sani ba.
Wani abokinsa ne ya haɗa su mai zuwa faskare gidansa ne haka irin ya ga lebura.
Eh. Eh eh.
Aka yi auren. Da ta je gidansa da ta samu abun sana'a ko sai ta ji wallahi ba za ta dawo ba.
Shi kenan.
Sai ta ƙi dawowa. Sai ya zama musu rigima a tsakaninsu, shine har ta fito take bayyana cewa ba za ta dawo ba.
Daidai kenan. Shi ne, Allah ya kyauta. So saboda haka hukuncin dai a shari'ar musulunci shine in dai har auren kisan wuta da ake fada, to tsinuwan yana kanwa miji da kuma wanda ya je ya aura, matuƙar ya sani. Idan ba dodori da aka baka ban baka sani ba, Allah ba ya baka da laifi. Kawai ya zo ya same ka ya ce akwai wata ƴar uwansa, baka san tsohuwar matarsa ba ne, ko ta ƴar uwansa da yake so auren ta gagara samun miji, idan kana da abin nan shi zai taimaka maka ka aure ta. Ashe sun riga sun gama arrangement da ita akan cewa idan mene, idan ta je gidan sa bayan wata 3 wata 4 ta tada bala'i, ko bayan sati 2 ta tada bala'i ya sako ta dan shi ya samu ya dawo da ita. To kuma aka zo aka yi haka, kai baka sani ba, baka da laifi, laifin na nan kan mijin nan ne, Allah ya tsine masa albarka. Ina fata an gane wannan kenan. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce wa may yattaqillaha, duk wanda ya tsoraci Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sama masa mafita. Wannan kenan. Saboda haka hukunce hukuncen kenan a musulunci na wancan mai auren kisan wuta, idan mutum yayi bai halatta ba, kuma ga hukuncinsa wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya kiyaye. Allah kuma ya raba mu da aikin son zuciya. Shi yasa ake so Namiji ya kula matuƙa sosai akan maganan cewa sakin mace haka sakaka. Ka mai da hankali, dan so da dama mutum idan ya saka haka zai zo yi sakin daga baya Allah ya jarabce shi. Shi yasa ka koyi hakuntar da kai kamar da muka yi ta bayani wancan rana. Kada bakinka ya sabar da cewa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. Kada bakinka ya sabar da wannan. Duk abin da mace ta maka, kada ka dinga saurin kawo maganar saki a bakinka. Ka jefar da wannan. Koyi tactics ɗin hanyar da ya kamata ka ladabtar da ita, dole ta zauna a gidanta ya kamata kawai. Shine. Amma kar ka sabar da saki a bakinka, zai kai kai baro ka ne. Saboda sai ka yi sakin Allah ya zo ya jarabce ka. Kana wajen aiki kana tunaninta. Shine. Kana tuƙi kuma tana gaban idanunka, kaga akwai damuwa. Kai babu kwanciyar hankali, ita ma ba nutsuwa. Shine matsala. Dan tsakanin miji da mata da kake kallo sai Allah kawai. Yawa. Allah shi ya san hikiman da ya ɓoye a zamantakewa. So saboda haka ka bi hanyoyin da ya kamata kawai wajen saita al'amura, amma yawan maganan saki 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 a wannan ka kore shi a cikin bakinka. In ba haka ba nadama zai saka ba ƙarami ba fa. Allah ya samu wange lafiya. Na'am, sai Allah ya ce wa yarzuquhu. Na'am.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Na'am.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Na'am.
إن الله بالغ أمري. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Ƙarƙashin wannan bayanin da muka tsallake ba mu yi ba shine mutumin da ya saki uku a lokaci guda. Mutum idan ya ce ya saki matansa saki uku lokaci guda, matsayin wani shika yake? A zance mafi inganci, idan mutum ya ce ya yi saki uku lokaci guda, yana matsayin saki ɗaya ne. Don Umar ne radiyallahu ta'ala anhu ya kawo dokan cewa duk mutumin da ya ce ya saki matansa saki uku a lokaci guda, to ukun ya yi, domin ya takaita wa mutane wulakancin da suke wajen shika. Da wancan lokacin sai mutum ya zo ya samu matansa ya ce ya mata saki 100. To sai Umar ya ce to duk wanda ya ce ya yi 100 ko ya yi 30 ko ya yi uku, to za mu tabbatar masa da uku, don ya kula don gaba ba zai aure ta ba sai ta auri wani. Wannan kenan. Shika uku lokaci guda yana matsayin menene? Yana matsayin ɗaya ne a zance mafi inganci. Amma idan da yanzu mutum ne aka samu suka yi hayaki da iyalinsa bayan sallan asuba, ya ce ya sake ta, aka zo aka yi ta ba su haƙuri, ya haƙura, ya ce shi kenan ta dawo. Can misalin ƙarfe 10 ya zo ya yi wanka zai fita, suka sake hayaki da ita, ya ce mata to sai ta tafi gidansu, ya ƙara biyu. Kaga biyu ya yiwu a ranar a yaushe? A rana ɗaya. Ina fatan kun gane ai, daban-daban. Ya tafi ya je ya dawo da daddare, yana dawowa kuma ta zo ta ci kumi suka fara faɗa. Ransa ya ɓaci, ya sake dankara nawa? To kaga nawa yayi a lokuta nawa? Kuma to wannan shikan ya matsayinsa yake? Yana matsayin uku duka, saboda ya yi su ne a lokaci mabambanta juna. Saboda haka shi kenan, haka zai sa ta haramta a gare shi hatta tanki haza wajen gaira. Ba za a ce me na ba, saboda a ce tun da rana ɗaya ba ne shi kenan. A idan yayi ne lokaci ɗaya yayi nawa? Yayi uku, shine malamai suke cewa yana matsayin guda nawa? Yana matsayin guda ɗaya. Ni wannan fahimtar shine fahimtar da nake tare da shi. Saboda haka dole ne mutum yayi taka tsantsan wajen me? Wajen maganan shika. Kuma idan ka lura da yanayin yadda population ɗin zaurawa yake ta hauhawa, akwai buƙatan gaskiya mutane su mai da hankali matuka sosai. Yawa, in ba haka ba alfasha zai yawaita cikin mutane. Duk lokacin da mutuwar aure yayi yawa tsakanin al'umma, to yana jawo alfasha ya yawaita cikin al'umma sosai. Dan ba kowa ce za ta rabu da mijinta ta zo ta bata samu wani mijin auren kuma ta zauna a gida ta kame kanta ba. Sai ta lalata muku matasan anguwa, ko sai ta lalata mazajen anguwa waɗanda ba su da ƙarfin yin wani auren na daban, kuma lalatattu ne marasa tarbiyya.
Ƙarshe sai sun zama wannan bazauran ta lalata mutane daban-daban. To alfasha na yaɗuwa tsakanin al'umma lokacin da zaurawa suka yi yawa sosai. To shi yasa dole al'ummar musulmi su yi taka tsantsan da yawan shika, musamman kabilar mu na Hausa. Shika ba yi da wahala tsakanin mutanenmu. Shine saboda mutum yana ganin auren a sauƙaƙe ake yin sa a wani babi, kamar yadda wasu kabilun suke faɗa a gefe. Akwai kabilar da kafin ka yi auren tukunna, ai da ka taba ka ji wani ma sai an ma karo karo, sai an haɗa ma da karo karo. To shi yasa shikan ka yi shi ba ƙaramin aiki ba ne. Haka Larabawa, kafin ka tanadi kuɗin auren sai ka taɓa ka ji. Shi ne za a iya sa ka wasu abubuwa da za ka yi sai ka kashe kuɗin da ya kai kusan miliyan 5 mala ka sai an tallafa maka. To kaga ai dole ka yi fa imsakun bi ma'arufin, dole ka riƙe da ya kamata kuwa. Shine kai kana tunanin idan kun rabu yaya za a yi maganan auren, ita kuma tana tunanin in ta fita kafin ta samu mai auren saboda wahalansa. To kaga kowa dole ya mene, dole kowa ya kame jikinsa. Yawwa, to shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. To amma kaga su da yake ai Allah madaukakin sarki ya rufa musu arziki, Larabawa ya rufa musu asiri, Larabawa suna da arziki, ba kamar mu yanda ake hannu baka hannu ƙwarya ba. Yawa, 400,000 ma yana sa matasa yanzu auren wani ya haƙura. To ka gani, sai a hankali. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah madaukakin sarki zai azurta shi ta hanyar da bai sani ba. Sai ce inna Allah, wato ainihin inna Allah, okay, wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbuhu, to Allah ya isar masa. Sai Allah ya ce wa inna Allah balighu amri, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance wato ainihin madin amrahu, al'amarinsa mai gudana ne, kuma al'amarinsa yana yanke hukunci ta yadda ya so. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, Allah madaukakin sarki ya sanya komi, ya sanya masa lokaci da kaddaransa. Ai qad ja'ala Allahu li kulli shay'in ajala, Allah ya sanya ma komi ajalin shi, wanda idan ya zo wannan ajalin idan ya zo babu wanda ya isa ya canja wannan. Dogaro ga Allah, in ji Hausawa suke cewa maganin wayo Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isar masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da ku dogara ga Allah mafi kyawun dogaro, da Allah ya azarta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Sai ce taghdu khimasan, da ta wayi gari cikin ta ba komi, wa taruhu bitana, amma kafin yammaci Allah madaukakin sarki ya sa cikin ta ya cika dam. To ya aka yaka saboda me yasa? Saboda dogaronta ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka babu shakka idan ka dogara ga Allah, Allah madaukakin sarki ya isar maka. In ka dogara ga Allah, Allah ya isar maka. Shi yasa akwai Imam al-Haisami ya kawo wani athar, duk da cewa dai asar din bai inganta ba, amma malamai sukan kawo shi. Suna cewa Abdullah ibn Abbas ya ce man aksara al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Wannan ba a maganan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, an samu da cikin maganganun magabata sun fada cewa duk wanda ya yawaita istighfari, Allah madaukakin sarki zai sama masa mafita akan kowace damuwa. Wa min kulli diqin makhraja, akan dukkanin wani kunci Allah zai masa mafita. Min haisu la yahtasib, ta hanyar da bai sani ba, ta hanyar da bai sani ba. Hadisin sarautar shi cikin wato ainihin sunan Abu Dawud da kuma Sahihul Jami, amma hadisi ne wanda yake da'ifi. Ba sun ce an samu cikin maganganun magabata waɗanda suke ishara akan wannan. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana faɗa wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin Mustaqim. Duk wanda ya riko da Allah, babu shakka Allah madaukakin sarki zai shirye da shi tafarki wanda yake na ƙwarai. Zai shirye da shi tafarki wanda yake na ƙwarai. Wannan aya da muka karanta, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa maganan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Akwai maganan Jabir bin Abdullah da yake cewa wannan aya ta sauka ne akan Auf bin Malik al-Ashja'i, da ya zo yake magana yake cewa lalle an kama ɗansa a matsayin abokan gaba sun kama ɗansa a matsayin fursunan yaki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin saukar da wannan aya. Sunan ɗan ana kiransa da suna Salim. So ya zo wajen manzo Allah sallama ya kawo ƙara, yake ambata wa manzon Allah kan cewa an kama ɗansa a matsayin fursunan yaƙi, ga mahaifiyar yaron ma tana cikin damuwa matuka sosai. Ya ce, to me za ka umarce ni da shi? Faƙala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah ya ce masa, ittaqillaha wasbir, ka ji tsoron Allah ka yi haƙuri, Allah zai maka mafita. Wa amuruka wa iyyaha an tastakthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Ina umurtanka da kai da su da mahaifiyan yaro ku dinga karanta la hawla wala quwwata illa billah. Yace fa'ada ila baitihi, ya dawo zuwa gidansa. Wa qala limra'ati, ya faɗa wa matarsa ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarani wa iyyaki. Yace manzon Allah ya mun umarni ni da ke akan cewa mu dinga yin addu'a an nastaksira, mu yawaita cewa la hawla wala quwwata illa billah. Fa qalat, tace na'am ma amarna bihi. Faja'ala yaqulan, tace ba laifi. Shikenan sai suka ci gaba da yin wannan. Fa gafala al'adu an ibnihi, saboda haka sai wayannan abokan gaba suka rafkana akan ɗansa. Fasaqa ganamuhum wa ja'a biha ila abihi, saboda haka sai ya samu dama ya kaɗo tumakinsu kamar mai kiwo, kawai sai gashi ya dawo zuwa mene? Zuwa wajen babansa. Wahiya 4000 shatin, ya taho da wasu wato ainihin awaki. Fa nazalatil aya, sai ayan nan ta sauka, wa ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam tilkal ganam lahu. Sai manzo sallallahu alaihi ya sanya wayannan awaki da ya kado su, ya sanya shi a matsayin nasa. Wa qad asaba iblan min al-aduwi wa kana faqiran. A lokacin ya kasance ya samu wasu raƙuma daga wajen abokan gaba, kuma shi wato ainihin fakiri ne. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun kama shi, kuma sannan Allah ya bashi dama, ya samu dama lokacin da suka gafala ya kaɗo awakinsu da tumakinsu da raƙumansu, ya zo ya sha da shi. Shi ya kubuce a matsayin fursunan yaƙi, kuma ga tumaki ga awaki. Kaga wa yarzuquhu min haythu la yahtasib kenan. Allah ya azurta shi ta hanyar da baya tunani. Tunda da ana tunanin an kama shi a matsayin fursunan yaƙi ne, za a mai da shi bawa ne. Yanzu Allah madaukakin sarki ya yanta shi. To kaga shine wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah madaukakin sarki yana azurtan wato ainihin mutum ta hanyar da bai sani ba. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce na'am, wallahi ya isna min al-mahid.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم.
Na'am.
إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Na'am.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum. Wannan aya kamar yadda Khallad bin Uman bin Qais al-Ansari yake fada, ya ce a lokacin da wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru ta sauka, ya Rasulullah, sai mutane suka zo suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, fama iddatu allati la tahid, menene iddan macen da bata al'ada, kamar tsohuwa da yarinya da mai ciki?
Na'am. Na'am.
Tunda mun san idan mu yanzu an saki mace za ta yi wata 3 ko kuma ta yi tsarki biyu. To wacce ita ba ta jini fa ya shekara 50, Suka samu matsala da mijinta ya sake ta, 'yar shekara 60 aka sake ta, kuma ta daina jini gaba ɗaya. To yaya matsayinta? Wa iddatu allati lam tahid, iddan wanda bata al'ada da iddan yarinya, wa iddatul hubla, da kuma iddan wadda take da ciki. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. An Abi Usman, wato ainihin daga Amr ibn Salim kala ya ce lamma nazalat iddatun nisa'i fi suratul Baqara fil mutallaqa wal mutawaffa anha zawjuha, qala Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab lokacin da wannan aya ta sauka sai ce ya Rasulullahi, manzo Allah, inna nisa'an min ahli al-Madina, ya ce lalle mata daga cikin garin Madina, ya kulna suna cewa kad baqiya minan nisa'i ma lam yuzkar fiha shay, akwai hukunci na mata wanda ba ambata ba. Kala ya ce wa ma huwa, menene? Kala ya ce as-sigaru, hukuncin yara waɗanda ba su kai wato ainihin su fara jini ba, an aurar da ita ba ta fara jini ba, to sai aka sake ta, yaya ita? Wal kibaru, da waɗanda an sake su bayan sun girma sosai sun daina jini, wa zawatul hamli, da kuma masu ciki. Fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, wallahi ya isna min al-mahid. Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid, lalle waɗanda suka yanke tsammani daga al'ada, daga jinin al'ada, min nisa'ikum, daga cikin matayenku, in irtabtum, idan suka samu wato ainihin suka samu shakku, fa iddatuhunna thalathatu ashhur, to za su zauna ne iddan su tsawon wata nawa? Wata 3. Wallahi lam yahidna, haka ma waɗanda ba sa al'ada gaba ɗaya, yara ƙanana kenan, da tsohuwa da kuma wacce bata kai ta fara ba, idan an sake ta bayan ta yi aure wata 3 ne. Sai Allah ce wa ulatul ahmali, ita mai ciki idan an sake ta hukuncinta shine ay yad'ina hamlahunna, ita ba a duba wani kwanaki, ita kawai aihuwanta shine mene? Shine iddanta. Yau inda mutum zai saki matarsa tana da ciki, ya sake ta da safen nan, da yamma sai ta aihu, shikenan ta gama al'ada. Yanzu ina buƙatan me? Ta gama iddanta. Ina buƙatan aure fa sai dai ya kawo kaya a daura musu aure, sai ya biya sabon sadaki sosai. Shine ay yad'ana hamlahunna, shikenan tace ba ta son shi, shi yasa tana da dama yau ya sake ta da safe, da yamma ta aihu, gobe kuma ta yi aure abinta, ita ba ta da wani idda ai. Ina ba ta an gane. Kamar mace ne mijinta sai ya yi accident yau ya rasu. Bayan ya yi accident yau ya rasu, ita kuma washi gari kamar gobe sai ta aihu, to ita ba ta da mene, ba ta kaba, shikenan ta kabanta ya kare ai. Ba za a ce da ta koma ta je ta yi mene ba, ta yi wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10 ba. Saboda haka kaga kenan me za ta yi? Jibi ya halatta ta yi aurenta sosai, shikenan. Ina fata an gane ai. Yawa. Saboda haka ulatul ahmali, su ma'abuta ciki, mata masu ciki, ajaluhunna, ajalinsu shine ayya da'ina hamlahunna, shine su yi mene? Su aihu. Allah ya ce wa may yattaqillaha, duk wanda ya tsoraci Allah, ya tsoraci ubangijinsa, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah madaukakin sarki zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Allah ya ce zalika amrullahi anzalahu ilaikum. Ka karanta ne? Na'am.
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Na'am.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah madaukakin sarki yake cewa zalika amrullah, wannan al'amarin Allah ne, ai hukunce-hukuncen da Allah madaukakin sarki ya saukar, litamshu alaihi, domin ku tafi a kansa, wa ta'tammu, wato ainihin wa taqumu bihi wa tu'azzimuhu, ku tsaya akan wannan al'amarin kuma ku girmama al'amarin. Sai Allah ya ce wa may yattaqillaha, duk wanda ya tsoraci Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, to Allah madaukakin sarki zai kankare masa zunubansa, wa yuzim lahu ajra, kuma Allah zai wato ainihin tunkuɗe masa laifuffukan da yayi, kuma Allah ya bashi wato ainihin lada. Shine wa yuzim lahu ajra, Allah zai girmama wato ainihin ladansa, kuma Allah madaukakin sarki zai tunkuɗe masa zunubinsa. Wannan Aya isharan da take yi kenan, tana magana ne akan hukuncin mata kenan, akan abin da ya shafi wato ainihin jini da kuma hukunci na saki. Tunda shi jinin al'ada dama ƙarƙashin wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Allah madaukakin sarki da ya saukar da wannan aya, manzon Allah yayi bayani. Yayi bayani idan mace tana yin jini, to lamarin ta zai zama mai sauƙi akan magana mene, akan maganar shika, domin za a iya gane. Amma in ba ta yi, to ga hukuncin ta shari'ar musulunci. Wacce ba ta yi wata 3 ne, ita ta sha bamban da wacce wato ainihin ana kokonto akan akwai ciki ko babu ciki. Tunda wancan lokacin kaga babu scanning, ballantana a duba a ce mene, a ce tana da shi. Amma yanzu fa, yanzu akwai scanning. Idan an saki mace ta yi wata 3 ana da kokonto akan akwai ko babu, sai a je a yi gwaji, a yi mata gwajin ciki na scanning, a yi na jini duka. Wanda insha Allah ta'ala wannan indi an duba indi akwai, to zai bayyana. Kaga sabanin da wanda da kaga duka wannan babu shi, wannan hukunce hukuncen babu shi a da. To amma yanzu tun daga shi akwai, to falillahi alhamdu, kaga za a je a bincika ne shikenan. Idan ya zamana aka samu ishkal, to bara'atul rahim ɗinta wasu malamai suka ce za ta ƙara wata ɗaya, zama wata kaman wata 4 kenan. An zo an sake ta har ta gama idda, amma ana tunanin akwai mene, kaman akwai ciki a jikinta. To shine sai malamai suke cewa za ta ƙara wata ɗaya, zama kaman mene abin nan, ya zama kaman wannan wata ɗin zai zama kaman me, kaman bara'atul rahim ne a gani akwai wani abu. Saboda so da yawa in dai akwai wani ciki da ya kwanta, zai yi wuya ya kai wata 4 bai dan bayyana ba. Shi yasa hatta mata masu me, macen da mijinta ya rasu aka ce wata 4 da nawa, da kwana 10. Yayi walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10 shine abin da ya tabbata. To kaga kenan wannan shine Allah madaukakin sarki yake yin bayani a kansa. Ai wa ulatul ahmali ajaluhunna ay wato ainihin wallahi ya isna min al-mahid kai min nisaikum in irtabtum, ai in shakaktum, idan suka samu me, in suka samu shakka akan cewa yaya, to fa'iddatuhunna salasata ashhur, iddan su shine wata nawa, wata 3. Wallahi lam yahidna, haka ma wacce take mene, haka wacce ba ta yi, ita ma wata 3 haka ne za a duba. Haka wa ulatul ahmali, amma macen da aka wayi gari ita tana da ciki, to hukuncinta shine wad'ul hamli, shine ta ajiye ta aihu. Ajaluhunna ay yad'ina hamlahunna, shine ta ajiye mene wannan ciki nata, idan ta aihu shikenan hukuncin ita ya sauka a kanta. Shine suke cewa idza wada'atil mar'a wada'a ma wada'at min alaqatin aw mudghatin hallat. Wannan cikin ba fa dole sai na aihuwa ba. Idan mace ya zamana an sake ta tana da ciki, sai zamana wannan cikin, sai ya zamana cikin nan ya faɗi, amma ta fuskan bari ba ta fuskan aihuwa ba. Cikin sai ya zamana ta yi bari. To Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa ya ce la tahillu illa bima yakunu waladan. Suka ce wannan cikin da ya zamo na bari, suka ce su baya haramta, baya sa namiji wato ainihin ya zamo ba matarsa ba, sai idan ya zama ɗa, sai idan ɗa ne. Kenan su Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suna ganin cewa idan ta yi ɓari ga abin da bai kai jini ba, suka ce to in ta yi ɓari da abin da bai kai ɗa ba, suka ce wannan bai sa ta zama ba matansa ba. Ya sake ta sai ta yi ɓari, tana matsayin matansa ne. A fahimtar wane? Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa. Amma wasu suna ganin cewa idza wada'atil mar'a ma wada'at, duk abin da mace ta ajiye min alaqatin na jini ne, aw mudghatin ko na tsoka, hallat, to shikenan Yanzu tana matsayin ba matansa ba. Ina ba ta an gane. To kaga wannan akwai ta taburza a nan. Wa qarmada alqawlu fihi fi suratul baqara, malam ya ce wannan bayanin ya riga ya gabata a suratul baqara, wanda yayi bayani mai tsayi akan wannan. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa maɗaukaki, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda wato ainihin ya tsoraci ubangijinsa, Allah zai sama masa sauƙi a cikin al'amuransa. Ai may yattaqihi fi talaqi sunna, dukkanin wanda ya ji tsoron Allah wajen saki irin na sunna, ya ja'al lahu min amrihi yusran fi raja'a, to Allah madaukakin sarki zai sanya masa sauƙi akan al'amarinsa wajen komi. Wa man yattaqillaha fi ijtinabi ma'asihi, duk wanda ya tsoraci Allah wajen nisantan zunubi, ya ja'al lahu min amrihi yusran, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa fi tawfiqihi lit-ta'a, wajen datar da shi akan biyayya wa Allah. Sai Allah ce zalika amrullahi, ai alladhi dhakarahu, alladhi dhakara min al-ahkam, wannan al'amari ne na Allah wanda ya ambata a cikin hukunce hukunce, anzalahu ilaikum, Allah ya saukar. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya tsoraci Allah, bi ta'atihi, da yi masa biyayya, yukaffir anhu sayyi'atihi min as-salati ila as-salati. Wala ce Allah zai gafarta masa zunubansa daga sallah zuwa sallah. Allah zai gafarta masa zunubansa. Wa min al-jumu'ati ila al-jumu'ati, daga juma'a zuwa juma'a. Wa yusib lahu ajra, kuma Allah ya girmama ladansa a filin tashin alkiyama. Saboda haka abin da ya kamata shine mu kiyaye hukunce hukuncen domin Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata gaskiya. A gobe idan Allah kai mu muka zo sai mu tashi askinu hunna min haisu sakantu. Na san ba rasa masu tambaya ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah saka da alheri.
Amin amin mala.
Allah ya kara maka lafiya.
Amin amin mala. Na'am.
Malam, ina tambaya guda ɗaya zuwa biyu. Na farko tambaya akan abin da ya shafi sallah.
Na'am. Na'am, dangane da abin da ya shafi sallah.
Shi kiran sallah mutum ya yi shi ba tare da yana da ya yi alwala ba, menene hukuncin?
Na. Na'am. Kiran sallah ba tare da alola ba. Wasu malamai da dama suna magana akan karhancinsa, makaruhi ne, an kyamata. Amma idan mutum ya kira sallah ba shi da alola, kiran sallan ta yi, kuma ba wani laifi a kai, sai dai an fi so ka yi alola tukunna kafin ka kira sallah. Wannan shi ne. Na'am.
Alhamdulillah, sai maganar aure.
Na'am, sai maganan aure.
A kashi 7 cikin 10 idan aka ce an samu matsalar mutuwan aure, kafin kai mijinka ankara, iyayen matan ma sun zo sun tattara kayan da zagi da komai da komai.
Na'am. Eh. Sosai. Eh.
Wanda kai in ka zo ba dama a ce a dawo, ba dama ka ce a dawo da ita.
Haka.
To wannan shi kuma a wani matsayi?
Ba ka da laifi idan kai ka yi ƙoƙari a bi tsarin musulunci, amma su da yake jahilai ne, ba a karantar da su ba, kuma ba su da ilimi, sai suka zo suka tattara yansu suna zagin kama, suka tattara kayan suka tafi, shikenan. Ran da Allah ya kaddara dawowan sai a zo a yi abin kunya a sake dawo da ita, ba shikenan ba. Shine saboda abin da yake damun mutane shine ba karantar da su ba, jahilci na damun mutane. Yawa. Za a zo a yi zage-zagen, a yi rashin mutunci, kuma bayan kwana 2 fa ta zo ta shiga tunani, shi ma mijin ya shiga tunani. Wani mijin ma har kaga ya fara lalacewa, wata mata har kaga ta fara shiga damuwa, a raba ta da mijinta. Iyayenta sun ce ba za su koma ba, ƙarshe ba za ta koma ba, hankali ya tashi. Shine na gani. To sun cutar da ita, ta cutar da kanta, kuma an yi ba daidai ba. Shi yasa ba a so a yi rabuwar rashin mutunci din. Yawa, wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta mene falala a tsakaninku. In za a rabu, a rabu da ya kamata, dan ba san me Allah kuma zai hada gaba ba. Ta yayiwa ta yi tsammanin ita ba za ta ƙara zama da shi ba, amma ina, bayan tsanani sati 2 ko sati 1 ba ta gan shi ba, to kuma sai kaga ta fara laɓewa tana neman wayansa da ta kira. Yi haka na faruwa sosai. Shi yasa iyaye akan matsalan ma'aurata, ka zama mai tsaka-tsakiya kake da yarka kawai. In ba haka ba za ka ji kunya, kai da ka ji kunya. Yawa. Ƙarshe yan ta ka zo ka bi bayan ta zo tana ce maka baka fahimce shi ba ne. Yi malam. Kana ta zo tana gaya maka baka fahimce shi ba ne, bayan ta sa ka kayi rashin mutunci. Allah ya kyauta, Allah ya fahimtar da mu addini.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam. Aram.
Malam, kuma ce kuma an yi shika ɗin.
Na'am.
Kamar saki ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Sai ta tafi gidansu.
Na'am.
So kamar yanzu irin a ce fitanta tana gida, hukuncin hakan ko zamanta a gida ko wani hukunci akan haka?
Eh, idan mace ya zamana an mata shika ɗaya ko shika biyu, talaku raja'i, wanda za a iya dawo da ita, to matsayin matan aure take. Kamar tana matsayin matan aure ne, ba a bata sakaka ba ta fita ba, dole sai ta gama idda. Sadakan ta koma gidansu, ba wai yawo da ta koma yi ba. Shi yasa ai dama saboda tana matsayin matan wani ne har yanzu, ana an dai samu saɓani ne, shi yasa aka ce ta zauna a gidan, a gidanta, dan ba ta zama matan mallakin wani ba ne a yanzu. To amma idan haka ya zama na an yi amfani da jahilci da rashin haƙuri ta koma gidansu, to banda yawo. Matar aure ne, in za ta fita sai ta nemi izininsa. Eh, kamar yadda ya sake ta saki ɗaya tana gidansa, ba ta isa ta fita ba sai ta tambaye shi. Sai dai idan ta gama idda, to yanzu ba ta ƙarƙashin abin nan ɗinsa. Ko shika uku bai nuna kuburatu, wannan babu wani abu a kansa. Amma yanzu shika ɗaya za ta tafi anguwa sai ta tambayi mijinta, ta kira shi ta ce to tana so da ta ji kaza. In ya ce a'a, dole ta zauna.
Inda wata gama idda ba.
In dai bata gama idda ba, har yanzu tana ƙarƙashin umarninsa ne. Kaga akwai kwamacala na jahilci da mutane suke kwabawa sosai. Yawa. To ba abin da zai fahimtar da mutane ya sa su koma kan addinin su irin karantarwa, a karantar da su addini. Wallahi mutane ba san addini ba, za a jima ana kwaba mala. To shine Allah ya sawaki.
Mala, Wancan da kai karatun, ka yi bayani, ka yi bayani rana kan cewa in mutum ya saki mace, a rabu da kyautatawa.
Na'am. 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 Sosai, in shika uku ne nan.
Ka ce mutum ya nemo mota.
Ya nemo mota sosai.
A mayar mata
A mayar mata da kayanta, kamar yadda shi ya nemo motan aka kawo kayan.
To a nan malam, ni ban taba ganin da aka yi wannan ba ma. To ni abinda nake faɗa ni a
Ali, ni ma ban taba gani ba, ma na taba ji. Akwai wani bawan Allah, wani ustaz da ya taba yin haka, amma ba matashi ba ne, ya dan girma haka mutumin.
Na.
Sun rabu da iyalin tashi, ya zo shi da ta gama idda a cikin gida, ya ɗauko abin nan ɗinsa, ya ɗauko mota, aka zo aka kwashe kayanta aka mayar mata gida, ya kuma yi sallama da babanta, ya gaya masa cewa to gashi abin da ya faru tsakaninsu, gaskiya wa'adin aure ya ƙare, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen abin ya daidaita, abu ya gagara. Saboda haka ya dawo da ita a bisa mutuntawa, ya masa halarci na ɗaukan ya ya bashi, amma ya ta ƙoƙarin su saitu don su zauna lafiya tsakaninsu fa abu ya gagara. Saboda haka yana ganin zaman nan kada ya zamo da cutarwa, ita ta sa masa hawan jini ko shi ya sa mata hawan jini, ba za su iya daidaitawa ba. Yana ga kaman ko ta gaji da shi ne ko wani abu makamancin haka, ko shi ya gaji da ita. Saboda haka ya damƙa ta a hannun babanta, aka shigar da kayanta, ya kama hanya ya tafi abinsa. To na taba jin labarin wannan, amma ni ma ban gani ba.
To ni abun mala auren
Yawwa. Amma dai ban taba gani ba ni ba. Na.
Shine in irin haka ya faru, iyaye su tura masu hankali.
Na.
Sabida akwai wani wurin da na taɓa zuwa, aka je irin wannan ɗiban kayan.
Irin ɗiban kayan nan.
Eh, a turo ko ƙanne ko yayu, a zo a yi ta rashin hankali.
A zo a yi ta rashin hankali, ana zage-zage. A jahilci ne ke kawo wannan ai.
Kuma daga bayan
Kuma a zo a dawo da kayan.
To.
Eh, ai abin da yake faruwa, abin da nake faɗa ne, ai jahilci yake damun mutane. Yanzu mutum ne zai saki iyalinsa, ta zo ta tattara kaya, sai ta zo da kannanta mata, suna zagin ubansa, suna zagin mahaifiyarta, suna zagin mahaifiyarsa a cikin gida. Kuma a gama
Inda kishiya ma kuma a haura.
Ko inda kishiya, so da yawa ma sai dai fa kishiya ta fita a gidan, in ba haka ba sai an yi faɗa da ita. Kaga tsagwaron jahilci ne wannan fitowar rana. Kishiya ne ta sake ta, ko mahaifiyarsa ne ta sake ta, kuma tana son zaman auren, me yasa ta kashe auren? Har ta kai ma tana ganin an mata laifi ne ta zo take zage-zage. Jahilci ne wannan. Tunda tana son mijinta, ta yi haƙuri mana, ta riƙe mijinta. To amma ina, Saboda jahilci malam da yake damun mutane, saboda ba karatu, babu tarbiyya ta addini, shine abin da yake damun mutane. Ba tarbiyya na addini malam. Saboda haka sai a kama hanya a zo ana ta zage-zage, ana zage-zage, ana cin mutunci, an zagi shi mijin, an zagi uwar mijin, an zagi kishiya, kai makwabta ma a kwantan ta saka baki a makwabta ma sai an hada da ita. An zo an tattara kayan a wulakance. Bayan wata 2 kuma sai ka game, sai ka ga an dawo, aure ya dawo. Kuma a zo a rashin a amene a laɓauɓo cikin dare za a zo a shigar da kayan saboda gudun abin kunya. Wallahi malam, ba haka ake yi ba. Allah ya ce a'a bari ba za a kai kayan tamba sai gari ya rufa, sai bayan isha'i kawai sai ka ga shigo da kaya. In ka ga an shige da kaya bayan isha'i to ka san kayan bazaura ne ko kayan kome ne.
Na'am.
Shine sai a zo a shigar cikin dare kawai sai dai ku tashi da safe ko ku ganta ta dawo. Da safe kawai sai dai ku ganta ta dawo. To me yasa da bata yi abin kirkin da za ta iya dawowa da rana ba? Saboda a cikin angon ita kanta ta san ƙarshen abin kunya ya ƙare mata aka ganta ta dawo gidan da rana. To ko sai dai a tashi a ganta kawai. Kai saboda abin kunya ma akwai matan da in suka dawo cikin daren ma wallahi wata ba ta iya fita cikin anguwan sai ta yi kwana 2, kai wata ta kai wata baka san ta dawo ba, ko ta ƙofa iyakacinta cikin gida kawai, saboda gudun abin kunya sai mutane sun manta. To ina amfanin irin wannan? Aure ba hauka ba ne ba. Aure fa zamantakewa ne wanda ake yin sa domin me? Domin mawadda wal mahabba, soyayya da ƙauna, amma ba wai rashin mutunci ba. Kama rashin mutunci ne kawai mutanen mu sai a hankali. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Na mala.
Kuma abin da yake faruwa malam, in an da auren na akwai waliyin
Eh. mace da waliyin namiji, eh.
To duk wani sa'in ma ba su sanin gabaki.
Duk abin da yake faruwa, a'a ai su mutanen mu a nan abin da suka ɗauka inda wali yake musu amfani kawai wajen ɗaurin aure ne. Da zaran ya ɗaura aure ya ce na karɓa masa, na bashi, to suna ganin aikin wali ya ƙare. Shikenan. Ba wani abu da zai taso wanda ya kamata a ce an shawarce shi ko kuma ya shiga, sai dai ya ji kawai an mene, an kwaɓa ta abin ya lalace har an sako mace. Shine. Allah ya sawake. Wallahi jahilci ne yake damun mutanen mu, suna buƙata a karantar da su. Ba orientation ne na zaman auren kwata kwata mala.
Assalamu alaikum.
Allah ya sawake. Wa alaikum assalam.
Malam, a wannan gaba.
Na'am.
Ni a tunanina.
Eh.
Lissafin da na yi.
Na'am.
Zamantakewa. Idan aka ce an aurar da yarinya, idan za a fara samun matsala tsakaninta da mijin.
Na'am.
To kai fa uba fa ba za ka sani ba, domin Allah ya gama lokaci ne da waya.
Na'am.
Duk abin da za a yi da uwa ne za a yi.
Ito me yasa mutane, me yasa su ma'aurata suke sanya uwa a cikin lamarin cikin gida? Me za ta iya gyarawa?
Dalili shine idan uwa misali ina maka ina kawo ka.
Na'am. Na'am.
Kai a matsayinka na uba ya kamata karan farko
idan akwai wani matsala, kai ya fi cancanta ka sani.
idan akwai matsala Kai ya fi cancanta ka sani.
Sosai.
Kai ba za ka sani ba, ita ya za ta fara buga wa uwarta waya ga fa abin da wane ya so mu nuna mu. A maimakon ita ta zo ce to wane fa da wance fa ga irin zaman da ya so ma faruwa.
Da ya fara faruwa.
Saboda haka ya kamata.
A'a, ita ne da ta shige gaba ta ce da ta gyara.
Shige gaba sai a gaba ya gama.
Ita ma kuma ba hankalin take da shi ba.
Kai ba Sai ita bayan yadda za ta bi sai abu ya gama ɓaci gaba ɗaya.
Eh mana. Tukunna ya dagule.
Ya dagule.
To a nan ne ka ji labari.
Kai kuma lokacin za ka ji labari ta inda za ka je ka kamo abun ma.
Sai abin ya akwai wannan matsala.
Kuma in an zo kuma kai za a zaga a ce uba ne mara kirki.
Haka ne. To jarabawa ne ai malam. Amma abin da yake akwai da ya kamata mutane su gyara shine musamman inda a ce maka akwai orientation na auren. Yarinya tun daga gida an mata tarbiyyar duk abin da ya faru. Ba komi za ki kawo ƙara ba, abu na farko kenan. Sannan duk abin da kika ga ya fi ƙarfinki a matakin farko, kafin uba mahaifinki ya fara sani, mahaifin in dai har za ki iya kawo ƙara wajen mahaifin mahaifinki, to mahaifin ba mahaifinsa shi ya fi cancanta waliyinsa ya fara sanin abin. Sai idan abin ya gagara shi ya cancanta ya nemo mahaifinki. Saboda so da yawa ƙara wajen mahaifi Bai cika kawo maslaha ba idan mace ta kai karan mutum mijinta wajen mahaifinta. To shi mahaifinta me zai iya yi a daidai wannan gaban in ba nemo shi aka yi ta wata fuskan da ya dace ba? In ya zamana an mata rashin adalci ne, ya zo ya ce an mata rashin adalci, mijin abin da zai fara dubawa shine bin bayan yarka kake yi. Amma idan ya zamana abin ya ci tura, sai ya zamana waliyinsa aka fara fuskanta da abin, zai zo ya adiresin ɗinsa akan abin ne. In ya zamana abin ya fi ƙarfinsa sai an kira ka, to kaga nemo ka aka yi. Yanzu kai in ka zo ka zo ne da dalili mai ƙarfi. To idan ka zo tasirin abin ya fi tasiri wajen sulhu. Maimakon a ce kai tsaye kawai kai ne aka nemo ribibi ribibi kai mai ya, sai ka zo ka. A yanayin rayuwar yanzu, to rashin gaskiyan ma akwai lokacin da rashin gaskiyan shi ya yi, amma saboda ganin karan da za ka yi ba za ka iya yin adalci akan hukuncin ba, dole ka ba wa yarka rashin gaskiya. Alhalin kuma in ka yi wannan abin, to ka buɗe wani kofan da za a ci gaba. In ka bi baya kuma, to ka bi bayanta ta hanyar da shi kuma zai kalle ka wani abu. To ka ji inda matsalan yake kenan. To amma sanya mace idan ita aka yi wa laifin, sanya waliyinsa a matsayin wanda zai kawo gyara, to abin ya fi saurin a kashe bakin matsala. Saboda in ya zo kai tsaye shi dai adiresin kuma zai fuskance su, in ta kama a kira ka kai uban yarinya sai ka zo ka. Kuma abu na gaba shine iyaye mata da yawa suna taimakawa wajen kisan auren 'ya'yansu. Ke a matsayin ki na 'ya mace, ke ma fa je ki kashe subject ɗin aurenki. Ke ma ba hankalin kike da shi ba, fa ma ake da ki. To ta ina zaki je kiki iya gyara auren wata? Fi sabilillahi. Ke ma tare tare fa ake yi da ke. Shine za ga uwa ce ana tare tare da ita. Akwai iyaye mata masu hankali, amma wallahi akwai mahaukata a cikin su. Akwai wanda kwata kwata bata san ma ina aka dosa ba da hidiman aure. Yawa ita kawai in ta zo da ta bata 10 ne ɗaya bai gyaru ba. Shine to kin ga ba yanda za a yi yarki, ai yarki in kina da hankali tana fara ana yin aure wata 2 ta fara kawo miki karan cikin gidanta, ko ki fara tuntuɓa wai in ce dai babu komi ko dai da wani abin da ake miki, kin ga ke jahila ce. To kina tambaya ke babu abin da ake miki ne? A'a, dama kin kawo ta zaman aure ne, akwai wani ibada da ake yin sa cikin sauƙi ne.
Wannan kai zaka je ka nawa yarka asiri haka, wannan sai iyaye mata.
Allah ya sauke malam. Shine
Maganarsa da ya yi ɗin nan, wani abu kuma da ya kamata kaɗan wannan.
Na'am, bari jire akan wannan, saboda wannan matsala ne mai ƙarfi a tsakaninsu. Wato abin da ya shafi ƙara ke ne za a zo a kawo miki, wai kuma ke ne kike tuntuɓan yarki akan cikin menene ke cikin cikinta. Ki batta ta yi zaman aurenta, ta goga a goga ta, in cikin mata ne yau da gobe za ta fahimci rayuwar. Amma in kika sabar mata da ta kawo miki ƙara ki karɓa, ko kuma ke ne da ki haɗa mata kirsa, ha to da ki mai da ita bazaura da wuri sosai kuwa. So ya kamata ne tana kawo miki ƙaran cikin gidanta ki kwaɓe ta a matakin farko. Shine kin ga zaman auren nan, wai lokacin da zaki da kai ki ba haƙuri aka ce ki ba, haƙuri zaki yi da soyayya ki saka gaba, ki ji ki ji ki toshe kunnen ki, ki kauda kai. Shine ki san yadda zaki yi ki riƙe mijinki, shine ki kuma riƙa da addu'a, shikenan. Amma ki zo kina ta shiga sai kin binciko kaza, ko kullum kina kan hanyar gidan yarki, duk bayan sati kin je kina ba ta shawari, hauka ne wannan. Shine nahika an marasa tarbiyya kuma masu zuwa da tsafe-tsafe, za ta je ta karɓo wannan tsubbun wai maganin zaman, maganin makaru ne na kauda zaman matsala a gidan aure. Tana ta yawo da asirce-asirce. Shine to yana cikin matsaloli wanda miji yana zuwa wata rana idan ya zo bisa kuskure kawai ya buɗe wani kwano ya ga ruwan rubutu, to daga ranar yadda ya kare tsakanin shi da matarsa, kuma ke ce sanadi, ke ce sila. Sadaka ya kamata iyaye mata su ji tsoron Allah. Yawa ke ma kanki tare-tare ake da ke, saboda haka ki bata ta yi zaman aurenta. Shine Allah ya kyauta. Na'am, aran ma me kake fada?
Maganan shine da Baba Sa'idu Ce wani lokaci kafin ka ankare ka ga abu ya kwaɓe.
Abin ya kwaɓe kafin ka ankare, na'am.
To ni kuma sai nake da fahimtar cewa iyaye, malam, in suka yi auren 'ya'yansu suka tura su gidan miji.
Na'am.
Wani in shekara za ta yi, in a kusa ne, in a nesa ne, uban shi bai taɓa ziyartar inda 'yan take.
Na'am.
Misali yanzu idan da iyaye suna ɗan kai ziyara, musamman maza.
Musamman maza, maza su ne mafi muhimmanci ne.
Suna kai ziyara gidajen 'ya'yansu. Su dinga Haƙuri.
Yana dan mata nasiha.
Wani abun ma ina ga malam ba zai zo gaban ka ba.
Haka ne. Haka ne. Ai ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zuwa yana kai ziyara wa yarsa Fatima a gidanta. Daga lokaci zuwa lokaci, yarka ka aurar da ita wata 7, wata 6 ko wata 4 haka, ka kewayo kawai sai ka abin nan. Ka je ka same ta ka mata nasiha, ki riƙe aurenki, ki kiyayi kaza kaza kaza, ki guji kaza kaza kaza, ki zauna gidan aurenki. Kin ga yadda mata suke a yanzu, su suke kusan taimakawa a kaso 70 wajen mutuwan aurensu. Ki riƙe aurenki. Mata nasiha, inda wani dan ihsani 1000, 2000 ba ta tafi. To kaga akwai matsalolin da yana dannanta akai. Za ta zauna. Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, Ali ibn Abi Talib mijinta ya duba ne ga kanta a hannunta, aikin da take a cikin gida yana da yawa. Ita ce ya ce mata ga kuyangi an kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ki je ki yi magana babanki ya baki mana. Wanda za su zo su taya ki aiki. To amma haka ta je ta da ba ta iya tambayan Annabi ba. Har sai da Annabi ya shigo gidan wata rana sai yake yin magana, shi Ali ibn Abi Talib yake magana. Sai Annabi ya ce idan ta so za mu iya bata, amma kuma idan ta haƙura kuma ta yi aikinta, wannan kantan zai zame mata haske a gidan aljanna. Zai zame mata alkhairi akan zaman gidan aurenta. Shine ta fasa karɓa, ta ci gaba da aikinta. Ita take sharanta, ita take wanke wankenta, ita take wankinta, ita take komi. To ka gani, yar Annabi fa da ya ce Fatima hiya bid'atun minni. Fatima tsoka ne daga jikina. Ka gani, a cikin ƴaƴansa, ƴaƴan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana cewa babu wacce idan ka hange ta tana tafiya tamkar an tsaga kara da Annabi irin Nana Fatima. In ta juya baya yadda Annabi yana tafiya haka take, saboda kaman da suke yi sosai. To amma kaga irin darajanta, kaga irin abin nan. To amma ya kaska iyaye wasu ba su da tarbiyya, mutum ya zo yana soko yana ƙoƙarin ya kashe auren yarsa. Shine saboda haka dole ne mu koya wa yaranmu, musamman iyaye mata, abin da nake gaya musu kullum kenan, idan ba su koya wa 'ya'yansu zaman aure ba da haƙuri da zamantakewa da tarairayan mazan yau ba, wallahi tallahi matsalan gidan aure ba zai kare a ƙasar Hausa ba. Shine saboda dole sai ka yi haƙuri da su sosai, su ma sai sun yi haƙuri da kai. Shine kana da naka, suna da nasu, to sai a haɗu a tsakiya sai a zauna lafiya. Allah ya kyauta, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka wayannan matsaloli Allah ya kawo mana ƙarshen su, kuma dole ne mu gyara, kuma dole waɗanda suke auren nan suna buƙatan orientation gaskiya. A zauna a karantar da su da sauransu, karantar da su. Matashi zai yi aure, ya je ya nemi sani akan hidiman zamantakewan aure. Yawa kaga mutum jahili ne, bai san komi akan zamantakewan aure ba, ya zo ya yi aure, bayan wani kwanaki sun zo suna faɗa da matan, kuma bayan haka zai je ƙaro wata. Jahili ne fa, bai iya zama da ɗaya ba, yanzu ya je ya kawo na biyu. Ba wai fa yin kuɗi ne yake sa ta tara mata a gida ba, a'a, dole sai ka san yadda za ka yi ka riƙe su da adalci. Shine in ba haka ba, wallahi tallahi za ka tashi a shanye gefen karan tashin alkiyama in ba ka yi hatara ba. To saboda haka dole mu yi hatara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Insha Allah ina ga sai mu dakata ka sai gobe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.